Tun da ka tambaya na boda, kamar yadda aka sani, a watan Yuli, wato watan 7 na shekarar da ta gabata, wuraren ƙarshen sa, sojoji masu gadin shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum sun yi masa juyin mulki ta hanyar zamba cikin aminci, wanda ka aminta da su, wanda su ne masu gadin lafiyarka, suka zo suka ɗauki bindiga suka kori shi shugaba Bazoum daga kan mulki, suka kuma tsare shi. To wannan abin da suka yi, ganin cewa Bazoum zaɓen shi aka yi, ɗan Nijar ba su kuka da shi ba, ba a samu matsala tattare da shi ba, ba wai ya yi ƙoƙarin zama akan kujerar mulki fiye da lokacin da aka saka ba ne, amma aka masa wannan al'amari na juyin mulki. Ya sa ƙungiyar ECOWAS, wadda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yake shugabanta, ta kira taro na gaggawa wanda shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma suka halarta, suka yi Allah wadai da wannan juyin mulki tare da kiran a saki Bazoum a mayar da shi kan kujerarsa. Sannan kuma suka sanya wasu takunkumai, wasu tarnaƙi da suka sanya wa su shugabannin da suka yi wannan juyin mulki na soja, wanda ya haɗa da rufe kan iyakokin ƙasashen namu da ƙasar Nijar, tare da hana jirage bi ta Nijar ko kuma jiragen Nijar aka hana su su ma su bi ta wasu ƙasashen da suke na makwabta na yammacin Afirka, tare kuma da hana su shugabannin soja ɗin ma'amalin kuɗi ko cinikayya da ƙasashenmu na wato yankinmu na suke wannan ƙungiya ta Afirka ta Yamma. To wannan shine abin da aka yi a mataki na farko. Kaga yau an kai kusan wata 8 ko 7 da yin wannan juyin mulki. Na farko an yi ta samun kiraye-kiraye ga ɓangarorin guda biyu, musamman ita ƙungiyar ECOWAS, akan cewa ya kamata ta sassauta, ya kamata ta ɗauki wa Nijar wannan takunkumi da sauransu. Na biyu, akwai kuma tunani da su shugabanni suka yi na cewa wannan takunkumi, duk da cewa su da kansu waɗannan sojojin da suka juyin mulki ya shafe su, amma kuma talaka a Nijar ya fi ji a jikinsu. Haka nan ma kuma wasu talakawa na kan iyakokin ƙasashen mu ɗin nan guda biyu, su ma abin baya musu daɗi a jikinsu. So wannan yasa aka tsara zaman mitin. A zaman da aka yi na baya-bayan nan a ranar 29 ga watan Fabrairu wanda ya gabata, wato kimanin sati 2 da ɗan wani abu da ya gabata a Abuja, shugabannin ƙasashen suka sake duba waɗancan matakai da aka ɗauka akan ita ƙungiyar ECOWAS, suka kuma yanke shawarar su ɗage waɗannan takunkumai na wani lokaci, tare da ƙara yin kira ga su shugabannin Nijar da su a saki Muhammad Bazoum, tare kuma da su fitar da jadawalin yadda za su mayar da mulki hannun farar hula. To wannan shi ne abin da ya faru a matakin ECOWAS. Takunkumin nan ECOWAS ta sa shi dama da farko, kuma yanzu ita ta ba da ta zauna ta ce ya kamata a cire shi. To dangane da haka ne a ranar Laraban nan da ta gabata shi mai girma shugaban ƙasa ya ba da umarni ko kuma ya amince da cewa Najeriya ta bi wannan matakai ko kuma matsaya da ECOWAS ta ɗauka na a sake buɗe kan iyakoki, musamman ganin cewa mutanenmu na Najeriya da suke kan iyaka a jihohin Kebbi, Sokoto, Katsina, Jigawa, Yobe da ma jihar Borno suna da alaƙa su ma da suke yi ta cinikayya da mu'amalar yau da kullum tsakanin su da 'yan uwanmu da suke ɓangaren ƙasar Nijar. To wannan ya sa shugaban ƙasa ya ce to abu wannan matsaya a ɗage waɗannan matakai, musamman ma kuma ganin cewa ga shi watan azumi ya shiga, a tausayawa mutane, wajen mana cewa mutanen da suke Nijar za su iya su samu magani, su samu kayan abinci, su samu wasu abubuwa da suke zuwa su saya a Najeriya. Haka nan ma mutanen da suke Najeriya za su iya shiga su ma'amalolin kasuwanci, cin kasuwa da sayayya da sauransu a ba tare da wani matsala ba. To wannan shine matsayar da aka ɗauka, wadda kuma shine aka fara aiwatarwa.
Wani abin da yake ɗaukar hankali shine al'umma da daban-daban na ganin ɗaukar wannan mataki tamkar ba da dama ne domin wato al'umma su ci gaba da shigo da wasu kayayyaki daga ƙasashen waje, musamman tunda a baya gwamnatin da ta gabata ta jam'iyyar APC ta ɗauki matakin rufe bodoji da kuma hana shigo da wasu daga cikin kayayyakin abinci.
Shin wannan mataki na ECOWAS da kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba shi da alaƙa da waccan rufe boda na shigo da kayan abinci da makamantansu, ko ya abin yake?
Eh, gaskiya ne, wannan mataki ba yana nufin cewa an koma baya ba ne can. A'a, an koma yadda ake ne bara kafin wannan takunkumi da aka sa wa Nijar. To shi ne matakin da za a koma, ba wai yana nufin an buɗe boda ne a shigo da abin da aka ga dama ba ko a fitar da abin da aka ga dama. Hukunce-hukuncen mu na ko kuma dokokin mu na cikin gida na hukumar shigi da fice ta kwastam suna nan akan cewa waɗannan bodoji na kan iyaka ta ƙasa ba hanyoyi ba ne na shigo da kayayyaki na masarufi ko kuma wasu abubuwa na yau da kullum. Akwai abubuwan da za a iya wucewa da su, akwai abin da ba za a wuce da su. Wato dokar da aka sa ta baya tana nan tana aiki, musamman abin da ya shafi, na san abin da ya fi ɗaukar tunanin mutane, magana shinkafa ɗin nan da sauran wasu abubuwa. To wannan gaskiya doka tana nan a kansu. Buɗe boda ba yana nufin za a fara shigo da su ba ne ba kamar da can.